Jama'a, a cikin kunyar da ƙasar American suka yi a jiya saboda irin mummunan farmakin da suka yi tunanin za su yi wanda zai jijjiga Jamhuriyar Musulunci da ma duniya gabaki ɗaya, cikin ikon Allah Jamhuriyar Musulunci ta tara na tarewa, sannan kuma ta maida na maidawa. To a yanzu ba haka takaddama ta tashi, inda suka fito suka tabbatar da cewa Iran ƙarfin da take da shi a wannan yaƙin fa ba ƙarfin ta ba ne. Sun tabbatar da cewa akwai China a ciki, sannan kuma akwai Rasha a ciki. Abin da suka fito suka tabbatar da cewa kenan babu yanda za a yi Iran ta yi wannan ƙarfin, ta samu wannan technology, ta samu wannan abubuwan kariyan da makamai ɗin a ce babu sa hannun kasarwa, babu sa hannun wa'annan ƙasashen guda biyu. Sun fito sun tabbatar da cewa fa a yanzu duniya ta gane cewa fa ba fa da Iran suke faɗa ba, suna faɗa da China ne kuma suna faɗa da Rasha ne, saboda sun ga irin abin da canjin da suka gani. Saboda yanzu su tsaya su ce da Iran kaɗai suke faɗa, kullum kunya suke ji da kuma mai da kansu baya, saboda yanda suke yunkuri. Amma ga Iran ɗin tana da gargaza su fiye da suke tunani. Sai dai kuma wani dariya da ake wa Trump da kuma wani ayat tambaya da ake tura musu, sai a je a ɗauko yaƙin Ukraine. Yaƙin Ukraine a yanzu yana neman shekara 5 ana yin sa, amma har yanzu yaƙin Ukraine bai ƙare ba. Har yanzu yaƙin Ukraine bai ƙare ba, kuma har yanzu Rasha bata iya kwatan Ukraine ba. Har yanzu bata iya kwatanta ba. Har gobe har jibi idan aka kai wani harin, aka kai wani harin, idan Ukraine ta kai wani harin, sai ga ya samu shiga, ko kuma ce sun samu tasiri sosai. Duk da an san cewa Ukraine NATO ce a bayanta, Europe ce a bayanta gabaki ɗaya. To ita kuma Jamhuriyar Musulunci fa, gashi dai da fara yaƙin nan dududu ko wata 4 ba a yi mai kyau ba zuwa wata 5, amma gashi a kullum ba ma wai NATO kaɗai ba, ba ma wai NATO ce kaɗai take ci. Tun da aka fara faɗan nan muka tabbatar da cewa NATO ta shiga wannan yaƙin, amma yau gashi ga NATO a ciki, ga Europe ɗin a ciki, ga manya-manyan munafukan ƙasashen Larabawa a ciki, kai har da ma wasu daga cikin ƙasashen Afirka, kuma ga ƙasar mamaya. Amma an buga, an buga, yadda ake kai hare-hare cikin Rasha yana shiga daga Ukraine ya shiga Rasha, ba a kai wannan hare-haren ya shiga cikin Iran. To wannan kaɗai tambayoyin da ake yi Trump shi kaɗai ya isu ya a ƙasashen duniya ishe su tambaya. Idan har da Rasha, sai Rasha ta shiga, to Rasha me hana ta yi maganin Ukraine a yanzu, ta ƙwace ta cikin lokaci ɗaya, tunda an san da cewa Rasha ta linka Ukraine ya fi ƙarfin maso 100, ta fi ƙarfin za ta iya mutsike ta cikin lokaci ɗaya, amma har gobe yi ake yi. Amma ga Iran, amma mi ga American, ga ƙasar mamaya, ga Europe ɗin, ga NATO ɗin, ga kowanne daga ciki, kuma ta ko ta ina an kasa samun nasara akan Iran. Idan aka zo ta ruwa babu nasara, idan aka zo ta sama ba nasara, idan aka zo ta ƙasa ba nasara, idan aka je ta jiragen ruwa ba nasara. To a wannan lokacin ne, saboda kun ga an ragargaje ku, kun san da cewa an dake ku iya duka, kun rasa yadda za ku yi, saboda kar ku ɗauki kaskantaka kuma ce kar ku nuna duniya cewa kun faɗi, sai ku zo ku makale a bayan China. Bayan China ita ba ta ku take ba, harkar kasuwancin da take yi. Kuma sannan ba za ku hana ma'amala don kuna yaƙi da Iran, ba za ku hana ma'amala tsakanin China da Iran ba, kuma ba za ku hana ma'amala tsakanin Rasha da Iran ba. Kuma asali ma a yanzu a je a ɗauko makaman Iran wanda suke ƙasar Rasha, duk wani hari da za ku ga cewa ƙasar Rasha ta kai ta samu nasara a yanzu, idan ka je ka duba makaman, za ga makaman ta samu taimako ne daga Iran, walau jirage marasa matuƙa, walau missile, walau duk wani abun da za a ce nan take an kai hari an kasa accepting din shi a Ukraine, to zaka samu makaman Iran ne, makaman Iran ne. Amma duk makamin da ƙasar Rasha za ta ƙirƙira a yanzu, komin girman sa, zaka samu gabaki ɗaya fikirar da tunanin, fikirar kera makamin da tunanin duk iri ɗaya ne da na Europe gabaki ɗaya. Duk fasahar iri ɗaya ce. Sun san yadda za su yi su kare shi, sun san yadda za su yi su tsayar da shi, sun san yadda za su yi su kirkiri wani nasu wanda zai zo daidai da na Rasha. Amma da yake Iran ita nata daban ne, technology ta ba irin nasu ba ne, za su daɗe suna yi sun kasa gano kan gaba ɗaya, su gano kansu ma kan makaman Iran ɗin ma sun kasa ganowa. To shi yasa ma a wannan kadai an fito an tabbatar musu da cewa ita kanta Rasha ta yi maganin kanta mana, barantana har ta taimakawa Iran. Kuma sannan a je a tubo makaman Iran, makaman Rasha da take samun nasara da me take samu. Shi yasa muke gaya muku cewa ƙasar American fa ko ƙasar Iran fa ba ta samun wani taimako daga Rasha ko daga China. Taimako ɗaya ne, in ba wai ɓangaren makamai ba, sai dai ɓangaren mi, sai dai ɓangaren satar bayanan sirri, wannan kuma na ko ina akwai shi. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗauka Musulunci. To alhamdulillah jama'a, wato jama'a, Muhammad Bagar ya fito ya yi bayani akan rikicinsu da ƙasar America a ɗazu-ɗazun nan. Wato Muhammad Bagar ya tura wa ƙasar America sako. Ni na rasa ganewa, na rasa gane yanzu wace waye ne yake sa wani takunkumi.
Ƙasar America ce take sawa Iran takunkumi ko kuma Iran ce take sawa ƙasar American takunkumi? A ɗazu-ɗazu nan Muhammad Bagar ya fito ya tura wa ƙasar American sako da ma maƙiyansu da kai maƙiyansu ma zan ce ga baki ɗaya na duniya. Ya fito ya tabbatar da cewa fa idan ƙasar American ta ce jamhuriyar musulunci ba za ta sayi da manta a duniya ba fa, to yana shaida wa ƙasar American babu wata ƙasa a Middle East da ta isa ta fitar da manta ta saida a duniya, babu ita. Ya ce babu wata ƙasa da ta isa ta sai ta fitar da manta ta saida wa manta ta saida manta a yankin Middle East gabaki ɗaya. Ya tura American sako. Sannan kuma ya ƙara da cewa idan ƙasar American ta ce za ta hari wutar mu ko kuma gadodinmu, si a Muhammad Bagar ya fito ya tabbatar da cewa mu kuma za mu hari duk gadodi da wuta ne na ƙasashen Middle East gabaki ɗaya, kowa sai ya koma duhu. Idan har ƙasar America, saboda Trump ɗazu ya zo ya ce ko Iran ta bar jirage su wuce ko kuma su dinga bin gadodinsu da gurare masu mahimmanci, wato suna kai musu manya-manyan hare-hare, wanda ɗazu ƙasar America ta zuga wani jirgi da jin wannan bayanin ya je nan da nan jamhuriyar musulunci ta tayar da shi, duk da dai ba labarin na zo yi muku ba. Muhammad Bagar ya kara da cewa idan ƙasar America ta hana su sai da mai, za su hana kowace ƙasa fitar da manta a Middle East, kuma a yanzu haka sun fara, dan yanzu haka yankiya Babil Mandab an riga an rufe shi, amma fara tarwatsa jirage a cikin daren nan. Muhammad Bagar kuma ya tabbatar da cewa idan kuma kuka ce za ku hari gadodinmu ko kuma ku hari gidan wutanmu ko kuma ku hari gidan ruwanmu, ya ce a cikin 'yan lokaci kaɗan duka gadodin da suka haɗa ƙasashe na Middle East gabaki ɗaya, duka gadodin da suka haɗa gadodi da suka haɗa ƙasashe na Middle East gabaki ɗaya, ya ce za mu raba su. Kuma dukkan wutar da take ba Middle East na ƙasashe da suke ba Middle East gabaki ɗaya, ya ce za mu iya lalata su a cikin 'yan awannin da ba su wuce awa 1, awa 2 ba. Muhammad Bagar ya kara da cewa dukkan gidan, dukkan man da muka yi niyyar tarwatsar da shi, ya ce duk faɗan da muke muku fa wasa muke muku, har yanzu mu fara ba. Har yanzu mu fara ba, muna bin ku ne daidai da yadda kuka zo mana. Idan kun zo mana da zafi, za mu tafi muku da zafi ne. Idan kuka zo mana kuma da tsiya, za mu je muku da tsiya ne. Ya ce a 'yan lokaci kaɗan idan kuka ce za ku hana mu bacci, za mu bi dukkan tashoshin mai na yankin Middle East mu lalata, tashoshin ruwa mu lalata, tashoshin ruwa a gas mu lalata, duk wani abu na rayuwa na masaruhin dan adam idan aka ce za a hana mu ko kuma za a lalata mana a yankin a ƙasar Iran, to mu yankin Middle East gabaki ɗaya za mu haɗa, gabaki ɗaya za mu haɗa. Kuma sannan ya ce bakin ruwan Hormuz namu ne, babu wanda ya isa ya iko da shi. Ya ce sharaɗi na farko idan ƙasar America tana so ta tsayar da yaƙin nan shine yaƙi ya tsaya, shine ta tattara gabaki ɗaya ta bar yankin Middle East ta koma yankinta. Idan ta koma yankinta, to sannan ma za a zo a zauna a teburin sulhu a ga yadda za a yi. Baya so, ba sa so su ga kowace irin kowane sojan ƙasar America ko a wace ƙasa yake, in dai a yankin Middle East nan yake, ba sa son ganin su, ba sa son ganin su. Tattara su koma. Idan suka koma, ya tattara sojojinsa, ya zamto ba shi da sansanonin sojoji, ba shi da makamai a nan, ya tattara ga baki ɗaya ya koma, sannan ma za a samu zaman da za a zo a zauna da ƙasar America. Idan ko ba a yi wannan ba, ya ce shege kafasa, muna jiran a shege kafasa, mu da ku za a ga wanda zai kiyaye. Wanda a cikin magana nake muku a yanzu haka ana na ana fafatawa, a yanzu haka ana na ana fafatawa, suna kai manya-manyan hare-hare. Jamhuriyar musulunci ita ma kuma tana kai manya-manyan hare-hare inda ta ga dama. Don wannan karan ma ana tunanin abin zai tsallake Middle East gabaki ɗaya, zai kara gaba. To ala kullu halin dai kullun za mu ce muku Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su. To alhamdulillah jama'a, abu dai ya ƙi ya ƙi cinyewa. A daren nan ma fa a yanzu haka ƙasar American da ƙawayenta suna nan suna kai manya-manyan farmake-farmake a jamhuriyar musulunci, wato ƙasar Iran. Amma jamhuriyar musulunci tana nan tana ta kare na karewa, sannan kuma tana ta aika na aikawa. A cikin hare-haren da ƙasar jamhuriyar musulunci take kaiwa a yau, ta fitar da wani sabon makami mai suna Khalid bin Walid. Wannan makamin ana tunanin cewa zai ma tsallake yankin nan, ba a dai san inda aka tura shi ba a yanzu, amma dai ta cilla shi. A wasu majiyoyi a cikin raɗe-raɗin da muke ji, a jamhuriyar musulunci za ta yi amfani da shi wajen farmakan base ɗin ƙasashe, duk ƙasar da aka kai mata hari a jirgi ya taso ko kuma aka zuba mai a nan yankin Middle East ko kuma yankin Europe gabaki ɗaya ko kuma area Cyprus gabaki ɗaya. In dai wannan makamin ya taso, to jamhuriyar musulunci za ta dinga aika irin wannan makaman suna zuwa can suna barar da su. A yanzu dai haka an ga irin wa'annan makaman masu suna Khalid bin Walid an tashe su, wanda kuma a tunanin masu tunanin cewa ba a yankin Middle East za su yi aiki ba, za su tsallaka ne watakila yankin Europe, watakila kuma base ɗin American da yake area Cyprus area, duk dai gashi nan gurare dai da yawa. Amma dai a yanzu haka ana ta fafatawa. Ba abin da jamhuriyar musulunci take so a wajen ku illa iyaka addu'a. Ku.
Ku dage mata da addu'a. Ƙasar American ta nace, ita ma ta nace. Akalla ba a ƙasar ba, ko kuma ce a yanda suke so, su so suke su kai jamhuriyar musulunci ƙasa, ko kuma ta fito ta janye bukatunsu, wato ta karɓi bukatunsu wajen buɗe bakin ruwan Hormuz, sannan su daina kai mata hari. Ita kuma ta ce ba a isa a raba ta da bakin ruwan Hormuz ba, za ta ci gaba da kai manya-manyan hare-hare. Su kuma sun ƙi dakatawa. Duk da ƙasar American da harin da za ta kai ba za ta ce ga wata nasara ɗaya da ta samu ba, amma kuma duk harin da jamhuriyar musulunci za ta kai, za mu ga harin, kuma za mu ga inda ta kai harin ɗin. Saboda haka aje zuwa aka ce wai
Sheikh Ibrahim Zakzaky, ina so ka gaggauta kawo ƙasar Iran ɗauki domin ta kuɓuta ga makircin da ƙasar Isra'ila take kullawa a yanzu haka domin ta kashe shi jagoran addini na Iran, Mujtaba wato Khamenei. Kamar yadda gashi nan tuntuni suka bayyana, suna cewa lallai suna haƙonsa, lallai sai sun kashe shi, kuma har yanzu a wannan buri suke su Isra'ila kenan domin su haddasa gagarumin rikici a Gabas ta Tsakiya. Sheikh Ibrahim Zakzaky, magana ta gaskiya ita ce, wato Isra'ila ce ta kashe shi jagoran addini wato na Iran, shi Ayatollah Ali Khamenei, kuma ba za ta iya kashe shi ba sai da haɗin gwiwar Amerika. Shugaban
Wallahi matsala na da wannan gayan, wani lokaci kana mai kallon kamar mai hankali, amma idan ya tashi yi wata kwaba sai ka rasa ina hankalinsa ya tafi. Ga kanan dai da iliminka da komai, amma na rantse da Allah kana ta wani abu wanda jahili man aka ce za a ce ƙarya ne. Dan Allah dan Annabi, wannan abubuwan ba dole ba ne. Idan ka san baka san abu ba, ka dinga bi kana tambaya, ko kuma ka ba abu daki daki daki, sannan ka sanya abu yake, sannan ka fito ka yi bayani akan sa. Har ka fito kana ɗaukan ce kana kawo wani wai zaka ba da shawara wai a ba Iran shawara, wai Netanyahu da wannan wai suna nema wai su kashe shugaba Sayyid Mustafa Khamenei. Dan girma Allah, yanzu nan ba bata bakin kake yi a banza ba. Ana maganar Iran da manya-manyan ƙasashe, baka bibiyan siyasar duniya ne? Ha, kwanakin ba ka je ka ɗauko Baba Ibro na Nijar, shi ma ka zo ka caɓi maganganu dai, in ka gani ta inda ka shiga ba ta nan ka fita ba. Ga kanan dai a kima idan ka ɗauko abu kamar mai hankali, amma idan ka tabka wata kwaɓar sai ka zama mara hankali. Kai yanzu kai da ka haɗa tunaninka da tunanin mutanen jamhuriyar musulunci ne na Iran? Tunaninka kai ka isa ka ɗauki tunaninka da iliminka ka haɗa su da su? Duk wani taku da wani zagon ƙasa da wani abu ba su fi ka sani ba ne? Ko kuma kana tunanin ba sani ba ne? Idan za ka ɗauki labaranka ka ba da labarinka, ka isar da saƙonka ma 'yan uwanka, yaranka waɗanda suke jinka. Amma ba za ka ɗauki wani wanda mu kanmu masifa take damun mu arewacin Najeriya ta ishe mu, ka zo ka ce wai ai ga wai ga wani shiri da ake wa wai sai a Mustapha Khomeini, wai ga wani shiri da ake yi musu, wai Isra'ila ce, wai ka je ka binciko. Dan Allah ka ji wani wawanci da wani garanci. Dan girman Allah, kana da ilimin ka, kai lauya ne kai wai, amma idan ka zo kana wata kwaba, wallahi ni a masu sauraron ka ma, masu sauraron ka da irin wannan shirman naka ma, na rantsi da Allah su suke bani mamaki. Har ma mutane wallahi na wani lokaci ma sun yadda da maganar wani, ka je ka ne rubuce rubuce, ka kai wannan, ka kai wannan, amma idan ka ɗauko abin, ka ɗauko ta magana ka, sai a rasa inda ka dosa, sai a rasa inda ka dosa. Za ka gaya wa 'yan jamhuriyar musulunci sanin ƙasar mamaya ne? Yau ba mu ba, mu da dududu da sanin wace ce ƙasar mamaya, wani irin rikici take da wata kitimurmura take yi, sai da aka fara yaƙin Falastin ɗin nan muka san ma su waye ne ƙasar mamaya, su waye ƙasar America, muka san asalin su su waye ne, sai da aka fara yaƙin Falastin ɗin nan. A misali, wai in ma misali zan ba da, barantana su sama da shekara 40 zuwa shekara 100 zuwa kai shekara 1000 ma, shekara 1000 ma. Bari ka ji in gaya maka, duk duniya a yanzu ƙasar mamaya ba waɗanda take tashi da su, take kwana da su, suka hana ta sakat, suka hana ta juya addinin naka ma gabaki ɗaya irin ƙasar Iran sama da shekara dubunnai. Wallahi tun daga wafatin manzon Allah har zuwa yanzu, wallahi la'azin ƙasar mamaya ba ta tunanin duk wasu 'yan aƙidu, ba izala ba, ba ɗariƙa ba, ba sufaye ba, ta tunanin su ga baki ɗayansu suna tashi ne da su da ƙasar American ɗin duka akan Iran, saboda su ne suka tsaya wa gaskiya kuma suka dake akan gaskiya, kuma suke yakar manufar Yahudawa da makirci, kuma suka hana kutse da rarraba addini da shigo da wasu littattafai da rarraba addini da shigo da wasu littattafai cikin addini na yaƙar junanmu. Su kaɗai ne suke shakka a duniyar nan sama da shekaru ɗaru ɗaruruwa, kuma suke target, kuma su ma suke target wajen kare kansu. Sai yanzu kawai kawai ka taso daga sassafe ka ebo ruwanka, ka je ka ebo surutunka, wai zan tura sako, wai ma Ibrahim El-Zakzaky ya sanar da ƙasar Iran, wai ƙasar Isra'ila, wai ga shirin da take wa shugaba jagora Mustafa Khomeini, ga shirin da suke yi da Trump, wai sun je sun laka. Haba dan Allah abokina, wallahi lokaci ban so raina na ɓaci ma, amma sai ka sa raina ya ɓaci. Da Allah ka gyara, ka tsaya iya arewacin Najeriya ka wajen baƙaƙen mu, ka ce ka kai DPO nan, ka kai shugaban sojoji nan, ka kai kaza, ka kai kaza, ka kai kaza nan. Wani ɓangaren idan ka je dariya ma zaka ba mutane. To mu ko muna son ka, shi yasa muke fitowa muke ga.
Allahu Akbar.
الحمد لله والشكر لله يا جماعة، والله 3 سنة بيتنا يا دوب نور، والله ما مصدق. يا سلام يا أخي، والله نعمة نعمة. شايفين شايفين الآن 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 الكهرباء الآن، والله يا سلام، الله أكبر، اللهم لك الحمد والشكر. الله.
Sarki jama'a, wato jama'a, yaƙi fa babu daɗi wallahi. Duk mai kiran masifa, masifa bata zo masa ba kenan. Wai yau cikin ikon Allah, wai Sudani ne yake sujida, yake godiyar Allah, ya waye gari ya ga an da masa da wutar gidansa. Wannan da kuke gani na sa muku hoton nan fa, wannan godiyar da yake da wannan sujidar da ya fa gabaki ɗaya ba akan komai ba ne fa, saboda irin masifar da aka sa su a cikin ƙasar su shekara 3 suka yi suna cikin masifa. Amma yau cikin ikon Allah ya wayi gari ya ga masifan nan ta riga ta ƙare, an samu zaman lafiya, hatta kai ta kawo yau a cikin shekara 3 raban shi da wuta, raban shi da wuta a gidansa shekara 3, yau ya tashi ya ga dare ɗaya an kawo masa wuta a cikin gidansa. Jama'a, Sudan ce fa, wadda su idan ana neman matsala, in dai matsala ce, in dai ɓangaren wuta ce, Sudan ta riga ta shafe kowace ƙasa a yankin Afirka. In dai ta baƙaƙe ce, kowace irin ƙasa ta shafe ta. Wutar su ma kusan kyauta ake kake shanta. Talakan Sudan a lokacin da Sudan take Sudan, wallahi wuta to sai ka je da 5 riyal ma ka sayi wuta. Neran 10 riyal sai ka je ka sayi wutar da za ta maka wata guda. Kusan wuta da ruwa, ni dai a yawon da na yi a ƙasashen Larabawa, na rantse da Allah ban ga inda wuta da ruwa suke da sauƙi sama da Sudan ba har yanzu, har yanzu. Amma da aka zo aka sa musu rikicin cikin gida, aka taɓarɓara ƙasar, wallahi ta kai ta kawo transformer da gidajen wutar duk rikici ya sa an lalata su. Wasu garuruwan ma an tashi mutanen garin gabaki ɗaya, zaka ga birni iya birni babu kowa. Ba magana wanda aka kashe ake magana ba, wanda aka nema aka rasa. Wasu kai gudun hijira Masar, wasu Ethiopia, wasu Eritrea, wasu Dubai, wasu Qatar, wasu Saudiya, gashi nan. Amma yau cikin ikon Allah, bisa jajircewa da shugaban ƙasar su yayi, bisa jajircewa da yayi, yau sauƙi yana zuwa a cikin kaso 100 na ƙasar, kusan kaso 80 suna ƙoƙarin komawa, kaso 10 ne ake ta ƙoƙarin fafatawa. Kuma gashi ana komawa a cikin wadata, ana komawa a cikin gyara gari da wadata, ana mai da gari, ana gyara gari, ana gyara gidaje, kuma sannan ana mai da duk wani abu na ci gaba na ƙasar. Yanzu dai ka duba, murna yake yi, ya wayi gari ya tsinci kansa da wuta. Ba fa irin wutar Najeriya ba, dan ni duk Afirka ban ga inda ake was ba, amma ba a ɗauki wuta da muhim ba, talaka ma bai san da cewa akwai wani abu wuta ba irin Najeriya, bai ma sani ba. Sai dai kawai in ka ganta jifa, an ka ganta jifa. Su wutar sun ɗauke ta kamar da yanayin ƙasashen Laraba haka Sudan take. Amma yau cikin ikon Allah, bisa addu'ar da mutane suke yi, bisa jajircewan da ake yi, ana samun lafiya, ana gyara gari, ana samun lafiya, ana kawo ci gaba na rayuwa, ana samun lafiya, kuma na barra wanda suka tafi gudun hijira ma suna ƙara dawowa cikin ikon Allah. Gashi nan. Saboda haka ku sa Sudan a cikin addu'a. Ubangiji Allah ya tsare ta, Allah ya kare ta, Allah ya kawo mata zaman lafiya.